Ina ganin wani haka ya tattara yara, ƙananan yara fa, maza da mata, wanda wannan yaran ba abin da suke buƙata a wannan mustawan irin su san Allah, a koyar da su Ƙur'ani, a ɗora su akan mai tafarkin sunna, a cusa musu aƙidan tauhidi. Sai ya tara su irin yadda na tara kuɗin nan, kowa da littafin Shehu Ibrahim Inyass da hoton shi, yana karanta musu cewa in ka ga shehunka ya yi kuskure, ya yi ɓarna, ya yi laifi, ya yi katobara, to kakka ɗauke shi laifi, kakka ɗauke shi ɓarna, kakka ɗauke shi katobara. A wurinka ne katobara, a wurin Allah abu ne mai kyau. Da za a ga shehu yana zina, a wurinka ne zina, a wajen Allah yadda ka ga mutum zai je.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ina fata kun ji bayanai da Ustaz Talha ya yi game da magana da ya ji ta Shehu Ibrahim da yake cewa faqada'ul li shaykhi aqwam wa alyaqu min al muridi inda man aqal. La taltafit li ghairi fil alami yakum kama law kana duna alami wala tukalif walau bana fasadu ra'ayihi fakun dawaman zattisa. Wanda Shehu Ibrahim yake cewa kuskuren shehu shi yafi dacewa, shi yafi tsayuwa a wurin mai hankali. Kuma kar ku saɓa masa ko da ya bayyana mummunan ra'ayinsa, ka zama ko da yaushe ma'abocin yalwa. To sai ya zama Ustaz Talha a cikin maganganunsa ya yi mana ƙarya, ya yi ma Shehu Ibrahim ƙarya. A matsayinka na ustazi wanda ka tsayar da gemu, Ustaz Talha, bai kamata a ce kana gaban almajirai amma kana share ƙarya ba. Kuma ku je ku yi bibiye maganganunmu gabaki ɗaya, a cikin maganganunmu babu inda muka ce in ka ga mutum yana yin zina a zahiri kai kake ganin zina ce, a wurin Allah ba zina ba ce. Wannan sharri ce, ƙarya ce, babu ita cikin littafin shehu, sannan babu ita a cikin maganarmu da muka yi. In ka ga mutum yana shan giya kamar yadda Ustaz Talha ya faɗa, kai kake ganin giya ne, amma a wurin Allah ba giya ba ce. To lallai wannan ƙarya ce, iftara alaina waftara ala shaiki, yayi mana ƙarya, yayi ma Shehu Ibrahim ƙarya. To amma abin da Ustaz Talha baka sani ba, ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Ku matsalan kuna da takurarren ilimi ne, ɗan ƙaramin karatu kuke shikenan kun zama malami, kun zama ustazi. Duk abubuwan da ka ga na faɗa da Shehu Ibrahim ya faɗa abu ne wanda yake cikin Ƙur'ani, kuma abu ne wanda malamanku su Ibn Taymiyyah suka tabbatar. Amma bari in fara da malaman naka su Ibn Taymiyyah, ka tabbatar da cewa lallai akwai abubuwan da mutum zai aikata a idanunka ka ga cewa wannan abun laifi ne, amma a wurin Allah ba laifi ba ne. Mu tafi. Malam ya ce qad yara al-insanu shay'an fi zahirihi qat'an. Akwai mutumin da zai ga abu a zahirin wannan abun kuskure ne, wa sharran kuma sharri ne, lakin sai dai takuna aqibatuhu, ƙarshen wannan abin za ta kasance khairan, alkhairi, wa sawaban, da kuma daidai. Sai ya ce wa haza min al ma'ani, wannan yana daga cikin ma'anoni allati zaharat fi qissati Musa ma al-Khadar, wacce ta bayyana a cikin ƙissan Musa da Khidir. An fahimta ko? A cikin ƙissan Musa da Khidir. Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan cewa za ka iya ganin mutum ya aikata abu a wurinka, a ganinka laifi ne, amma a wurin Allah wannan abun ba laifi ba ne. A ƙarƙashin fassarar wannan aya ga maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce anna Musa alaihi salam, lalle annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kana yahkumu bi shar'i az-zahiri, ya kasance yana hukunci da shari'a na zahiri, allazi umira bihi, wanda aka basa umarni da shi. Yace wa annal kidra, shi kuma Kidir, kana indahu ilmun khassun, shi kuma yana da keɓantatten ilimi, aw hallahu ilaihi, Allah yayi wahayi zuwa gare shi. Lizalika, saboda haka ne zaharat af'aluhu li Musa munkira, ayyukansa suka bayyana ga Musa abubuwan ƙi. Shi yasa Musa da yake gani a zahiri yana ganin hakan laifi ne, amma a wurin Allah aiki ne mai kyau. An gane ko? Fi zahiri a zahiri, wa hiya fil haqiqati sahiha. Ibn Taymiyyah ya ce amma a haƙiƙa wannan ayyukan da Musa ya ayyuka ne ingantattu. Wato Malam Talha, Ustaz Talha, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa akwai aikin da bawa zai aikata, kai a idanunka ka ga wannan aikin mummuna ne, amma a wurin Allah aiki ne mai kyau. Banda Ibn Taymiyyah akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Zukira anna aqdar Allah, ya ce an ambata lalle ƙaddarori na Allah, qad yadhharu fiha lil abdi shay, yana bayyana ga bawa wani abu, min al alami, na daga raɗaɗi, aw sharri ko sharri, lakinna baɗinaha, sai dai baɗinin wannan abun, rahmatan wa hikima, rahama ce da hikima. Wastashhada bi qissati Musa wal Kidir ala zalika Ibnu Kasir. Yace Ibnu Kasir ya ba da shaida akan a bisa kissan Musa da Kidir. Qala fi tafsirihi, ya faɗa a cikin tafsirinsa, inna Musa ankara bi hasabi ma zahara lahu min al ahkami. Musa kawai yayi musu ne gwargwadon abin da ya bayyana a gare shi na daga hikimomi, na daga hukunce hukunce. Summa zahara lahu wajhul hikima, sannan kuma ya bayyana a gare shi fuska ta hikima, allati khufiyat anhu, wanda aka ɓoye masa. Ma'ana, Ibn Kathir shi ma ya tabbatar da cewa akwai abin da idanunka zai iya gani mummuna ne, amma a wurin Allah kyakkyawa ne. Imam Zahabi ashara ila anna al-Kidra, ya yi nuni cewa lalle Kidir kana indahu ilmun min Allah, yana da wani irin ilimi daga Allah, la ya'lamuhu Musa, wanda Musa bai san shi ba, fi zalikal mawdin, a wannan wurin. Walizalika, saboda haka ne, waqa al inkaru min Musa, musu ya bayyana daga Musa, ala hasabi zahiri, a bisa gwargwadon abin da yake a zahiri. An fahimta ko? A bisa gwargwadon abin da yake a zahiri. To a taƙaice, ga kuma Alƙur'ani, za mu yi bayani inda Annabi Musa ya tafi wajen Kidir don neman ƙarin ilimi. Annabin Allah ya tafi wajen waliyi. Waɗansu sun tafi a Musa waliyi, ya Kidir waliyi ne ba annabi ba ne. Da ya je wajensa sai ya ce masa, ina son in tafi tare da kai ka koya mini abin da kake da shi na ilimi. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan? Shin zan bi ka ya Kidir ka koya min abin da ka sani na ilimi? Qala innaka lan tastati'a ma iya sabara. Sai Kidir ya ce, Musa, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi kubra? Ta yaya za ka yi haƙuri a bisa abin da ilimin ka, sanin ka bai kai wurin ba, bai kewaye da wannan wurin ba? Qala, sai ya ce, satajidni insha Allah sabiran. Musa ya ce, in Allah da Kidir zaka same ni mai haƙuri, wala a'si laka amra, kuma ba zan saba al'amarinka ba. Qala, sai Kidir ya ce wa Musa, fa in ittaba'atani, in ka bi ni, fala tasalni an shay, duk abin da kaga na aikata ka tambaye ni, abin da zai rikirkita maka ƙwaƙwalwa, abin da ya fi ƙarfin ilimin ka, kada ka tambaye ni, hatta uhditha laka minhu zikra, har sai na fara maka da bayani akan abin, sai na gaya maka me abin yake nufi. Wanda laka suka tafi, hatta iza rakiba fi safinati, suka shiga jirgin ruwa, karaka hasi aka ga Kidir ya tashi yana tsaga wannan jirgin ruwa, yana fasawa, kuma roƙa suka yi a taimaka musu, ba su da kuɗin za su tsallaka, amma kuma yana fasa wannan jirgin ruwa. Kala, sai Musa ya kama baki yayi magana, ya ce, a karakataha Kidir, kana fasa wannan jirgin ruwa ne da tuburika ahalaha, dan ka nitsar da mutanen cikin jirgin ruwan nan? Laqad jita shay'an imra, ka zo da wani abin ki. To kaga a nan Kidir ya zo da wani abu a zahirin shi mummuna, amma a baɗinin shi alkhairi, wanda Musa bai sani ba. To saboda haka a idanunka zai iya ganin wani abu, wani waliyi ko wani malami ya aikata laifi ne a wurinka, amma a wurin Allah ba laifi ba ne. Wa ya tabbatar? Alqur'ani. Sannan su Ibn Taymiyyah ma sun tabbatar, Ustaz Talha, gashi na karanta maka. An fahimta ko? Sai ya ce masa, qala alam aqul laka, shin ba na gaya maka ba, innaka lan tastadiya ma iya sabara, ba za ka iya haƙuri da ni ba? Qala, sai ya ce, la tu'akizni bima nasitu, kada ka kama ni da abin da na manta, na manta yi na tambaye ka, ayi haƙuri. Wala turhiqni min amri usra, kada ka riska min da wani abu mai tsayi a cikin al'amari na. Fandalaka, suka tafi su biyun, hatta idza laqiya, suka haɗu da gulaman yaro, faqatalahu, sai Musa ya kashe, sai Kidir ya kashe yaron. Kaga kisan kai ai a zahirin su kabira ce min al kaba'ir, a zahirin shi mummunan abu ne, kisa yana ga cikin kaba'ir. Ya kashe ɗan. Duk da haka Musa ya kasa haƙuri, ce, a qatalta nafsan zakiyatan, a wata ruwaya zakiyatan, ka kashe rai mai tsarki, bigayar nafsin, ba tare da ran ta kashe komai ba. In dai haka ne, laqad jita shay'an nukura, ka zo da abin ki. Kaga a nan a zahirin shi banna, amma a baɗinin shi alkhairi. To saboda haka in Shehu Ibrahim ya ce wala tukalifu walau bana fasadu ra'ayihi, kada ka saba ma shehunka ko da bannar ra'ayinsa ya bayyana, Qur'ani ne Shehu Ibrahim ke fassarawa. Ibn Taymiyyah shi ma ya fassara Qur'ani ne. Akwai mutanen da zaka san aikata mummunan abu a idanunka, amma a wurin Allah ba mummunan abu ba ne, suna nan ila yawmil qiyamati. Ga Kidir, wasu malamai sun tafi akan Kidir cewa waliyi ne ma ba annabi ba ne, kuma ya aikata haka. An fahimta ko? Laqad jita shay'an nukra. Muna magana ne a bisa babun wilaya, a bisa babun waliyi waɗanda Allah ya zaɓa.
Ba akan mutane ordinary kowa da kowa ba. Amma Dalha, ka zo ka rangada mana ƙarya da gemunka, kana zaune a Zariya cikin malamai, amma baka je wajen malamai ka yi karatu ba. An fahimta ko? Kala, sai ya ce, alam aqul laka, shin ban gaya maka ba, innaka lan tastadi ma isa bara, ba za ka iya haƙuri da ni ba? Kala, sai ya ce, in sa'altuka an shay, in na ƙara tambayan ka wani abu ba da bayan wannan, na yadda, fala tusahibni, kar ka tafi tare da ni. Kada balagta, ka isan, min ladunni, daga gare ni, uzuran, uzuri. Wam dalaka, suka tafiya ta iza ata ahala qaryatin, suka je wajen wasu mutanen gari. Istada'ama ahalaha, suka nemi mutanen garin su ciyar da su, fa abau, suka ki, an yudayyifu masu ansa bakuncin su. Fa wajada biya jidaran, suka samu wata katanga, yuridu an ya kadda, tana son ta faɗi. Fa qama hu Kidir, ya tashi ya gyara wannan katangan. Kala, sai Musa ya ce, laushi ita, mutane sun hana mu abinci, amma katangar su za ta faɗi, ka ɗaga musu ita. To dai in ka ga dama, lattakatta alaihim ajra, lattakatta alai ajra, ka ansa kuɗin ɗaga katangan nan da kai. To nan ne sai Kidir ya ce, haza firaqu baini wa bainak, a nan ne za mu rabu ni da kai. Amma kamun mu rabu, saunabbi'uka bi tawili ma lam tastadi alaihi sabara, barin baka labarin abin da ka kasa haƙuri da shi. Yace, amma safiru, to kaga jirgin ruwa, fa kanat li masakina, ta miskinai ne, ya amalu da fil bahri, ake musu aiki da ita a cikin ruwa. Fa aradtu an aibaha, sai na so in sa mata aibu. Wa kana wara'ahum malikun, a gaban su akwai wani sarki, ya kuzu kullu safinatin gasaba, duk sanda ya ga jirgin ruwa mai kyau kwacewa yake. Sai an ɗan faffasa ta saboda kar a ƙwace wa miskinan nan jirgin ruwan da ake neman musu abinci. Wannan alkhairi ne ko sharri? Malamai suka ce alkhairi ne. Yace to bayani na gaba, wa ammal gulamu, amma yaro, fa kana abuwahu mu'mine ne, iyayen shi mu'mine ne, fa kashina an yurhiqahuma dughyanan wa kufra, sai na ji tsoron ya riskan ma da iyayensu kangarewa da kafirci. In ya rayuwa ci gaba da rayuwa tsakaninsu, za su kangare ma Allah, za su zama kafirai. Dalili kin da yasa na kashe shi. Kaga wannan nassi ta biyu kenan, alkhairi ne ba sharri ba. Wa amma fa arada rabbuka an yubdil, fa aradna, sai muka so, an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, Allah ya canza musu wanda yafi alkhairi a tattare da su, wa aqraba ruhuma, wanda yafi kusa da tausayin su, shi yasa muka kashe wannan yaro. Wa amma jidaru, amma katanga, fa kana li gulamai, ta kasance ta waɗansu yara ne, yatimai ne, marayu, fil madinata, a wannan garin. Wa kana tahtahu kanzul lahum, a ƙarƙashin katangan akwai taska na zinari da aka aje musu gadin su. Wa kana abu ma salih, baban su mutumin ƙwarai ne. Fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya su, an yabluga ashaddahu su kai ƙarfin su, wa yastakraja kanzahuma, su fitar da wannan taska ta su, rahmatan min rabbika, wannan rahama ce daga Ubangijinka. Wa ma fa'altu an amri, duk wannan abubuwan da na faɗa maka ban aikata su da umarni na ba. Zalika tawilu ma lam tasti alai sabra, wannan shine abin da ka kasa haƙuri da shi. To kaga wannan yana nuna ga waɗansu ayyuka Qur'ani ya tabbatar mana a zahirin su laifi ne, amma a baɗinin su ba laifi ba ne. Shine abin da Shehu Ibrahim yake nufi, wala tukalifu walau bana fasadu ra'ayihi fa kun dawaman zattisa. Saboda haka Malam Talha, akwai abubuwa da kai mana ƙarya. Ka ce Shehu Ibrahim, ka ce ka fassara wannan maganar da shan giya, ka fassara wannan maganar da zina. Wannan mun bakka da Allah, ran alkiyama Allah zai mana hukunci tsakanin mu da kai in a cikin littafin mu akwai wannan maganar, in kuma a cikin karatun mu akwai wannan maganar, mun bakka da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.